Akaram kallahu, tambaya na a nan, menene hukuncin rataye laya a musulunci a wuya, rataye laya a wuya, musamman ma da hoton Shehu Ibrahim a jiki?
Hoton Shehu Ibrahim da ake rataya a wuya ai ba laya ba ne. Ita laya wato kaman kun san muna da ƙira'a Alƙur'ani, muna da ƙira'an Hafsu, muna da ƙira'an Warshu ko? To muna da ƙira'an Warshu, in ka zo zaka ce al'aya, sai ka ce allaya, ba haka ba ne? Allaya maimakon al'aya. A Warshu zaka ji muna cewa allaya. To daga nan ne Malam Bahaushe sai ya samu allaya, ma'ana laya, aya Qur'ani da ake rubuta ta sai a sawa mutum a wuya. Wannan ba haramun ba ne, sahabbai sun yi da sauransu, kamar su Malam Ibnu Taymiyya da su Malam Ibnu Al-Qayyim duk sun kawo irin waɗannan abubuwan a cikin littattafansu, har da ma suna kawo ma akwai layin da zaka iya ɗauka ma in an yi abin nan, kamar irin su bismillahi farrat, bismillahi qallat, bismillahi waye waye dai haka sai ka haɗe. Ibnu Taymiyya ya faɗa ana yin wannan da irin rubutu a goshi da sauransu. Wannan ana yi, ana yi. Da haka aya in ta zamanto Alƙur'ani ne a jikin laya, ko kuma wani addu'a wanda babu wani abu na kulumboto a ciki, to babu komai a ciki. Kuma alhamdulillah su ma kun ga masu inkarin layan ai sun dawo ko? An samu wani malami a Kano da ya fito ya ce da farkon fitowar Izala duk sai ta baje layu, ya ce amma kuma yanzu sai muka gane cewa akwai laya na sunna, akwai laya na bidi'a. To ala iyalin layan sunnan muje aje ai iyali ala iyalin layan sunnan. To hoton Shehu Ibrahim da ake sawa shi kuma a wuya ba laya ba ne, kawai ana sa shi ne saboda ƙauna, saboda soyayya. Kawai mutum na son Shehu Ibrahim ya sa. Amma shi ma muna da shawara, muna da shawara. Wata rana Maulana Musha Abdulrazak Kusa, wanda duk ƙaunanka da Shehu Ibrahim ka san ya fi ka, shi ake cewa majnunu Barhama, mahaukaci a cikin san Shehu Ibrahim. Wasu sun je gurinsa da daba daban hotunan su na Shehu Ibrahim, ya ce kun ga kuwa da ni ne ku, wannan hoton Shehu Ibrahim din naku da zan sa shi a gurin da babu ƙura, babu iska, babu ruwa da zai iya taɓa shi saboda in kiyaye shi. Suka ce shi ina za mu ajiye? Ya ce a zuciyanku. Ya ce ku sa a zuciyanku. Ya ce wannan ya fi muku alheri. To da haka muna ba da shawara wa 'yan uwa, musamman saboda yanzu akwai gauga uwawaye da suke ruduwa da irin waɗannan. Ba wai muna cewa laifi ba ne kai tsaye don ka sa hoton Shobara. Mu ba mu daga cikin masu haramta wato wanda su fito. Ka san yanzu wani zamani ne wanda za ga mutum yana da awan sunna amma kuma yana ƙaryata sunna a aikinsa. Za ga mutum ya ce maka hoto babu kyau, in kai mai tawili ka ce masa ba fa hoto ake nufi ba, a hoto ne kawai, Annabi ya ce hoto, amma kuma ya ga ya zauna ya maki shi, gashi ma ana ɗaukan sa kyamara ma mai motsi, hoton nashi ma mai motsi. Kaga in azaba ne dublin kenan, dublin za a yi masa. Da haka sai kaga kuma ko kaga wani mutum yanda suke yi, duk masu cewa ba su hoton yanda muke yin namun nan, zaka ga sun yi programs, ga hotunan su nan ana ta ɗauka, har ka ga ma mutum ya tsaya, malam za mu ɗauki hoto, to bismillah, ket ket ket. To ina hadisin hoton? Ba ka ce kana bin sunna ba, ka gaskata mana gaskiya ne. To don haka abin da yake akwai hoto ba haramun ba ne, amma rataye shi Ibrahim a wuya muna ba da shawara aula shi yafi a bari, yafi alkhairi, yafi alkhairi. Amma kuma ana ratayawa ne ba wai don wani abu ba, kawai soyayya ce dai ta sa ake rataya, amma dai a bari shi yafi.